Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa, taimakawa masu rauni da marasa gata ko marasa galihu kima ce da kan qiyam na addinin Musulunci. Ɗabi'a ce ta dace mai kyau daga cikin ta'adodi na addinin Musulunci. Addinin Musulunci yana kula sosai da masu rauni, kuma yana zaburar da wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya horewa da cewa su ringa taimaka musu. Balma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya haƙƙi a cikin dukiyar mawadata na waɗannan masu raunin. Yana daga cikin kowar addinin Musulunci cewa wannan al'ummar tamu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah yana taimakanta, Allah yana ɗora ta akan maƙiyanta saboda taimakawa masu rauni. Sannan dukkan mutumin da yake taimakawa masu rauni, shi ma Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da shi. Balma kamar yadda ake yin jihadi saboda Allah, ake yin jihadi saboda Allah, mutum har ya fita da runduna a kashe shi saboda Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ma ce a yi jihadi. Allah yana cewa: "Malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira." Kamar yadda ake yin jihadi saboda Allah, kuma ana yi saboda masu rauni, mata da 'yan ƙananan yara da sauransu, wanda ba za su iya ijewa kansu wato cutar da take zuwan musu ba. To waɗannan saboda wasu Allah Maɗaukakin Sarki ma ce a yi jihadi. Akwai nau'i guda biyu na masu rauni a cikin wannan al'ummar, wanda mafi yawanci muna ƙoƙari a ɗaya amma muna mantawa da ɗaya. Akwai marayu. Marayu ga sunan da yawa. Al'umma ce mu da Allah ya mata albarka da yawan aure da yawan haihuwa, sannan kuma ga yawan sababin mutuwa da wuri da muke da shi, sai a tafi a bar yara da yawa. Kula da su da tarbiyyarsu da makarantarsu da duk wani abu da suke buƙata, sai ga mafi yawanci ya koma kan mata, ya koma kan 'yan uwansu waɗanda ke su ma mafi yawanci la haula lahum wala quwwa, da wahala suke yin ƙoƙarin yadda za su iya taimakawa wa'annan marayun. To wannan al'umma ce, abin nan abu ne wanda ke al'umma gaba ɗaya dace ta yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin koyarwarsa cewa ni da wanda yake kula da maslahar maraya, yake ƙoƙari wajen kula da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kamar haka ni da shi muke a cikin aljanna. Manzon Allah ya ɗora babban ɗan yatsan wannan da sababa, ya ce ma haka. Manzon Allah ya buɗe tsakanin su, ce kamar haka muke da shi a gidan aljanna. Saboda haka hanya ce ta neman aljanna, hanya ce ta samun aljanna. Idan akwai marayu a kusa da kai, ka ringa ƙoƙarin ya za a yi ka taimaka musu, kuma al'umma ta tashi gaba ɗaya domin ta taimaka musu, musamman a cikin irin waɗannan lokutan. Azumi ya zo ƙarshe, ana buƙatar sallah. Kamar yadda kowane yaro yake buƙata ya fito da sabuwar riga, wasu daga cikinsu ma ba su san iyayensu sun mutu ba, su ma abin da suke jira kayan sallah suke jira. Wani an yi ƙoƙari a unguwa, ko kuma a'a wasu sun yi ƙoƙari sun kawo masa riga, amma babu takalmin sawa. Yana da buƙatar ya ga takalmin da zai sa ranar Idi. Wani kuma a'a, da takalmin ma an sayo masa, amma babu hular da zai sa. Duk irin waɗannan abubuwan, yan uwa, ya dace mu ringa duba su, mu ringa tunanin ya za a yi mu yi ƙoƙari ko da da ɗan abin da muke da shi da ƙanƙantar sa mu iya kaiwa. Sannan na biyu daga cikinsu shine zawarawa. Al'umma ce mu masu yawan aure, kuma fi kullum lokaci a wancan lokacin masu yawan saki. Sai a sake su, sai su fito. Idan suka fito, mafi yawanci ba tunanin ya za mu taimaka musu su ci gaba da rayuwarsu ba har su sake yin wani auren suke ba. A'a, mafi yawanci harshen mu akan su yake: ya aka kika fito kawai, ya aka kika kasa haƙuri, ya aka kika kaza. Ba ma a tunanin cewa wataƙila mijin shi yake da wani matsala. A'a, ita kawai ya aka ta fito.
To yau kai mata wannan ya aka ta fito, amma kuma haƙƙi akan ka kai kuma ya za a yi ka taimaka mata ta ci gaba da rayuwarta. Ƴan uwa, waɗannan suna nan da yawa. Ba ma tunanin cewa ita ma mace ce kamar kowace irin mace. Kowace irin mace tana da buƙatar ta ɗan sai fankeke, ta samu ɗan gazal ɗinta, ta samu ɗan sabulinta da ɗan abubuwanta da za ta ringa sawa. Wataƙila ma wani ya ganta ta yi ado ya sha'awar ta ya sake ta shiga wani wajen. Mafi yawanci ba ma wannan. Ga sallah ya ta zo, ita ma tana da ɗan buƙatar atamfa da za ta sa, tana ɗan buƙatar ɗan lalle, tana da buƙatar wasu abubuwa wanda za ta yi. Duk babu irin waɗannan abubuwan. Yan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutumin da yake kai kawo akan maslahar bazawara ko zawarawa kamar mai jihadi ne saboda Allah. Balma a cikin wani hadisin da Kanabi ya rawaito a cikin ruwayar Muwaɗɗa yake cewa kamar wato mutumin da yake azumi ne baya buɗe baki, mutumin da yake tsayuwa da daddare ne baya yin bacci. Bi ma'ana kawai aikinsa da daddare sallah, da rana kuma azumi, mutumin da yake kai kawo akan sha'anin zawarawa. Yan uwa, waɗannan masu raunin suna da buƙatar a irin wannan lokacin kula tare da mu, mu tuna su, mu ga tunanin me za mu iya gabatar musu, musamman na ƙarshen nan zawarawa. Wa'incan na farko ana iya ƙoƙari, amma wa'incan an manta da su tamaman, ba a yin wani abu tare da su. Wanda yake ba da zakatul fitr, yake ba da ita watakila ko kuɗi ko wani abu, ya dace idan yana da abin da zai bayar da yawa, idan akwai irinsu ba zai iya fitar da wa daga aljihunsa ya bayar ba, to ya tunanin irin wannan zawarawan ya ba su, su sa san yadda za su yi su dan samu wani kuɗi a hannunsu, su ma su iya kula da kansu. Wanda kuma zai iya taimakawa yana da yadda zai yi, to da Allah ya iya ƙoƙarinsa, waɗannan guda biyun nan ai ƙoƙari a ɗan taimaka musu, saboda su ma su ji ma'ana na cewa sun yi azumi, sannan kuma za su yi sallah, za su yi farin ciki tare da 'yan uwansu musulmi kamar yadda za mu yi farin ciki gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana halin kunci da muke ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. Allah Maɗaukakin sarki, duk wani abu da ya fi ƙarfin mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin sa. Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana, Allah ka albarkace mu, ka albarkaci rayuwar mu, Allah ka albarkace mu, ka albarkaci ƙasar mu, Allah ka albarkace mu, Allah ka karbaci jihar mu, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ka sauran kwaranyo arziki a ƙasar mu da jihar mu da kuma wato gidajen mu duk gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.